Ministan Ayyuka na ƙasa ya ba da izini na ɗaukar matakin gaggawa domin gyara hanyar Kano zuwa Maiduguri wadda ambaliyar ruwa ya sanadiyyar yankawarta biyu. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba ma ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa akan ƙoƙarin su na magance ƙalubalen da yake fuskantar yankin. Iyalan mutanen da suka haɗu da ibtila'i na faɗawar kwale-kwale a cikin kogi a jihar Sokoto sun sami tallafi na naira miliyan 30. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai da gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan yammaci. Ministan Ayyuka na ƙasa Sanata David Umahi ya ba da izini sake fasali da ɗaukar matakin gaggawa a cikin wani yanki da yanki ya lalace a hanyar Kano zuwa Maiduguri, inda ya ba da tabbacin cewar gwamnati tarayya za ta ƙara himmatuwa wajen inganta rayuwar al'ummar ƙasar nan. Ministan ya faɗi haka ne a lokacin da ya ziyarci wurin inda ambaliyar ruwa ya yi ta'adi a kan hanyar wato Kano zuwa Maiduguri a cikin yankin jihar Bauchi. Wakilinmu Ma'az Hassan ya haɗa mana rahoto.
Ƙauyukan Malori da Guskuri a ƙaramar hukumar Katagum da ke jihar Bauchi. A daidai nan ne hanyar Kano zuwa Maiduguri ya yanke, wanda hanyar ita ce babban jigo da ta haɗa jihohin arewa maso gabas da sauran ɓangarorin ƙasar nan. Wannan ziyara na ministan ayyukan Sanata David Umahi manufansa shi ne kawo ƙarshe ga wannan yanayi, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni.
President Tinubu sent me to come here because he loves the people of Bauchi State. He loves the work your governor is doing for you.
Just a few days that I came here and sent a clarion call to the presidency. And he sent not only a director or the controller of works, he sent the minister himself. We are very, very glad and grateful.
Ministan ma'aikatar ayyukan ya gwada ɓacin ransa da irin kayayyakin aiki da aka yi amfani da shi a daidai wurin da ya karyan, da ya gargaɗi 'yan kwangila a ƙasar nan da su guji gudanar da aiki mara inganci ko da na wucin gadi ne. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da salon shugabancin ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya akan ƙoƙarin da suke na ganin an magance matsalar ƙalubalen da arewacin Najeriya ke fuskanta. Ya ba da haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar Mamman Mike Osuma da ya kai masa ziyara a gidansa da ke Daura.
Ƙungiya ce ta dattawan Arewa wanda aikinsu shine fafutukar ganin yankin na shiyar Arewa ya samu ci gaba ta kowace fuska, musamman ɓangaren da suka shafi haɗin kan al'umma, zaman tare, cuɗani in cuɗe ka da kuma samar da ayyukan yi a tsakanin al'umma da ke yankin. Wannan ziyara ce ta musamman da suka kawo ɗaya daga cikin jigo a shiyar, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin jinjina a gare shi sakamakon irin gudunmawar da ya bayar wajen gina wannan yanki. Sun shaida tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin yanayin da halin da ƙasa take ciki da kuma ganin cewa manya kamar su sun sa baki domin ganin al'amura sun daidaita.
Muna so mu ƙara jaddada ƙudurinmu na cewa mun yi amfani da dukkan abin da muke da shi, ƙarfi da ƙarfe wanda muka sani da abin da za mu iya yi, mu tabbatar cewa duk abin da ya shafi Arewa mun ɗaukaka shi, mun bi, mun tabbatar cewa Arewa ta samu haƙƙinta kamar ko'ina Najeriya. Sannan kuma muna so mu tabbatar cewa shirye muke mu tabbatar cewa duk abin da ya addabi Arewa, wannan wahala ta rayuwa, sha'anin rashin tsaro da duk sauran abubuwan da suka dame mu, aikinmu ne, ƙudurinmu ne, niyyarmu ne mu tabbatar cewa mun yi duk abin da ya kamata.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi na'am da wannan ziyara da suka kawo masa, ya bayyana cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take faɗa a ji a yankin, kuma a kowane lokaci a shirye yake su ba da tasu gudunmawa wajen ganin cewa an samu daidaito Da ci gaba mai ɗorewa a yankin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi na'am da yadda ya ga damanar bana ta kankama, yana mai cewa tsawon lokaci bai ga irin wannan damana ba, wanda hakan wata dama ce da za ta taimaka wajen samar da isasshen abinci wanda zai magance ƙalubalen hauhawar farashin kayan abinci da ake samu, wanda ya shiga halin ha'ula'i a faɗin ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasar ya jinjina musu akan aikace-aikace da suke da ƙudurori wanda suka shafi kare muradai na al'ummar yankin Arewa. A don haka ya shawarce su da ci gaba da wannan fafutuka da kuma sanya kishin ƙasa da kuma haɗin kan al'ummar ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Rabe, labaran NTA.
Iyalan waɗanda suka haɗu da ibtila'i na faɗawar kwale-kwale a cikin kogi a har ya sanadiyar rasa rayukan wasu a yankin ɗan Dundaye sun sami tallafi daga gwamnatin jihar Sokoto na sama da naira miliyan 30. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya faɗi haka lokacin da ya kai ziyarar jaje a yankin. Aliyu Muhammad Kawaye ya haɗa wannan rahoton.
Garin Dundaye domin jajanta al'ummar yankin kan lamarin da ya faru a baya-bayan nan, ya gode wa jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da takwararta ta jiha wato SEMA da kuma masu nutso na yankin da suka ɗauki matakin ceto waɗanda lamarin ya shafa cikin sauri. Ya yi addu'ar Allah ya ji ga waɗanda suka rasu da kuma samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka tsira. Sai dai gwamnan ya kira ga al'ummar yankin, sauran al'ummomin da ke bakin kogi da su yi amfani da damar da suke da ita ta hanyar da ta dace wajen amfani da ruwa tare da kaucewa duk wani abu da zai jefa rayuwarsu cikin hatsari. Ya kuma yi alkawarin samarwa al'ummar yankin da kwale-kwale mai injin da rigunan ceto domin rage afkuwar irin haka. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta bayar da tallafin naira miliyan 15 ga iyalan mutane biyar da suka rasa rayukansu da kuma wasu naira miliyan 15 ga waɗanda suka tsira a matsayin tallafin gaggawa.
Al'ummar wannan gari baki ɗaya, mu sani wannan gulbin da ya ratsa mu wata dama ce ya kamata mu amfani da ita, mu ci da amfani wajen noman rani da kuma sauran kyautata wasu ayyuka waɗanda wasu na can na neman irin waɗannan ruwan su ratsa su ba su samu ba. Ba wurin wasa ba ne, wuri ne na inganta kasuwanci da kuma samun abubuwan da za su kawo ci gaba da bunƙasa abinci a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Mai baiwa gwamna shawara kan hukumar bada agajin gaggawa ta jihar wato SEMA, Nasir Garba Kalambaina, da kuma memba mai wakiltar Wamakko a majalisar dokokin jihar Abubakar Lamido sun gode wa gwamnan bisa yadda ya nuna damuwarsa kan halin da ake ciki.
Mutum biyar Allah ya amshi rayuwarsu waɗanda muka yi amfani da rescue, waɗanda aka cewa 'yan nutsu a cikin ruwa, muka yi amfani da su mutum 30 suka yi ƙoƙari cikin kwanan nan biyu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari suka tsamo muna waɗannan mutane biyar.
Mai girma gwamna, muna godiya da kulawa da tausayawa da kai wa mutanenmu. Allah ya saka ma da alheri. Muna roƙon Allah shi ƙara biya ma dukkan buƙatocinka. Allah ya saka ma da alheri.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A jihar Sokoton da gwamnan jihar Sokoton Ahmed Aliyu ya ce ba za su gusa daga alkawarin da suka ɗauka ma al'umma ba a lokacin da suke neman ƙuri'a su a zaɓen shekarar 2023 na ganin an tabbatar da tsaro da kuma bunƙasa rayuwar al'ummar jihar. Gwamnan ya faɗi haka ne a lokacin da yake ci gaba da kai ziyara a jihar Sokoton, inda ya kai ziyara a garin Gudu, Tangaza da kuma Binji, inda ya ce zai ci gaba da bunƙasa rayuwar al'umma kamar yadda ya masu alƙawali. Muhammad Aliyu Muhammad Kawaye har ila yau ya ci gaban rahoton.
Ta fara a ƙananan hukumomin Yabo, Shagari da kuma Tambuwal da Kebbi Ya ci gaba da gudana ne a ƙananan hukumomin Gudu, Tangaza da Binji, waɗanda ke fama da matsalar tsaro da taɓarɓarewar ababen more rayuwa. Gwamna Ahmad Aliyu ya tabbatar wa al'ummar Gudu kan magance babbar matsalar sufuri ta hanyar sake gina titin Tangaza zuwa Gudu da gwamnatin jihar ta riga ta bayar. Ya kuma sanar da sake gina titin Yaka zuwa Bacaka zuwa Nijar tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya a jamhuriyar Nijar. Gwamna Aliyu ya kuma amince da sake gyara babban asibitin garin Balle da fitilun tituna na sola guda 250, kuma yana duba buƙatun gina magudanan ruwa a garin Balle. A gidan Mari da ke karamar hukumar Tangaza, Gwamna Ahmad Aliyu ya ce nan ba da jimawa ba za a dawo da wutar lantarki a yankin bayan an kammala aikin samar da wutar lantarki na naira biliyan 2 na yankin gabashin Sokoto da ya kai wani gagarumin mataki na kammalawa. A yankin Binji, Gwamna Ahmad Aliyu ya amince da ayyukan tituna da jama'a suka nema waɗanda suka haɗa da Mai Kulki zuwa Soro zuwa Kalgo da na Inname zuwa Samamo da kuma hanyar Wamako Bunkari zuwa Binji wadda tuni gwamnatin tarayya ta bayar.
Siyasa an yi ta wannan lokaci kuma an ƙare. Allah ya tabbatar da abin da yake so tabbatarsuwa, abin da ya rage a saurari jama'a, a yi ma jama'a aiki gwargwadon abin da Allah ya ba da iko. Na ji ƙorafe-ƙorafe da dama na hanyoyi, kuma ina mai tabbatar muku cewa da yadda Ubangiji za mu tsaya mu natsu mu bi su daki-daki, kuma insha Allahu za a dibi abin da ke yiwa kuma za a yi.
Tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da shugaban jam'iyyar APC na jihar Isa Sadiq Acida sun buƙaci al'ummar yankin da su ci gaba da marawa jam'iyyar APC baya tare da yi wa jiha da ƙasa addu'a.
To mun zo ne mu ce muku mun gode, ko muna godiya, Allah ya biya ku. Duk ɗan ƙwarai in bai kuma shi ya cewa na gode. To ya Allah, muna ƙara godiya, muna godiya ga Allah, muna godiya ga jama'a wannan yanki suka ba mu goyon baya, suka ba mu wanda a Tangaza, muna godiya ƙwarai, Allah ya biya ku. Don haka mun dawo muku, an ce tsohon wasan bayan kin bargwace kyawun tanka mai da bida. Mun zo mu ƙara mai da bida don mu saurare ku, mu ji kuma me yayi ƙorafi na gaba.
Ta zama godiya godiya, mu mu yi godiya, mu ai mana godiya. Mai girma jagoran mu, muna godiya ta musamman gare ka, muna godiya ga Allah da ya ba mu irin ka a matsayin shugabanmu wanda ka ɗauke mana ayyuka da yawa.
Shugabannin riko na ƙananan hukumomin Gudu, Tangaza da Binji, Umaru Mai Kano Balle da Isa Salihu Kalanjeni da Ɗan Habitu Dunkosi, waɗanda suka gabatar da buƙatun al'ummarsu, sun nuna jin daɗinsu da ziyarar tare da ba da tabbacin goyon bayan al'ummarsu ga gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu. Gwamnan ya kuma amince da gyara manyan wuraren ibada a yankunan. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Jama'a, yanzu za mu je ɗakinmu na saƙonni domin ganin saƙon da ke wannan dare. Dan mun dawo za mu ci gaba da kawo muku sauran rahoton da ke hannunmu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan.
Barkamu da dawowa, muna fata za a ci gaba da bibiyan mu ta kafar sadarwa ta intanet wato Facebook da YouTube domin ganin waɗannan rahotanni da sauran ma sauran shirye-shiryenmu na NTA Hausa. Sabbin mambobin da aka kaddamar na Majalisar Ci Gaban Jarin Ɗan Adam na jihar Sokoto sun samu umarni daga da su ci gaba da suka burin da aka kafa wannan majalisa don inganta rayuwar al'umma da kuma wato bunƙasa tattalin arziki da ci gaban jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Lawal Sallau Sabon Birni ya haɗa mana rahoto.
Wannan majalisar dai da ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, gwamnatin tarayya ta haɓaka ta ne dai a shekara ta 2018, wadda ke da manufar fito da tsare-tsare a tsakanin ma'aikatu ne da ke da ƙarin muhimmanci, wanda ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, wanda kuma jihohin suna da wasu ƙalubalai ne daban, wanda hakan zai sa a samu cikakken bayani wanda zai taimaka ainun wajen haɓaka hakan domin ganin cewa an jaddada jin daɗin al'umma da kuma ciyar da arzikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. A nan Sokoto dai an ƙaddamar da wannan ƙungiyar a wannan shekara ta 2024 a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnatin jihar Sokoto a matsayin shugaba, wanda a nan Sokoto ma'aikatun nan da ke ciki sun haɗa da ma'aikatar da ke kula da tsari da tattalin arziki da kuma lafiya da ilimi da matasa da ma'aikata da dai sauransu. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da majalisar dai a nan Sokoto, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya dai kira a gare su da su fito da hanyoyin da kan kai su ga nasara wajen cimma wannan shirin a jihar Sokoto. Sakataren majalisar dai kuma mai ba gwamnatin jihar Sokoto shawara game da sashen tattalin arziki a jihar Sokoto, Dr. Bashar Acida, ya yi ƙarin bayani game da wannan shirin a nan jihar Sokoto.
Matsayin mu a mataki na gwamnati muna yi ne don al'umma, kuma duk wata gudunmuwa da ya kamata a basuwa ya kamata a basuwa. Za mu hito da tsare-tsare wanda za su wato buƙaci wasu bayanai na al'umma, kamar yanzu wasu gidaje za a nemi yawan yara, yawan mutane, masu lafiya, mara lafiya, masu aiki, marasa aikin yi, da kuma waɗanda za a so su ba da 'ya'yansu domin horo wanda zai amfani rayuwarsu, wasu horo na zamani, wasu horo kuma na noma ko kiwo da sauransu, domin za mu fito da hanyoyi da yawa insha Allahu domin tabbatar da cewa duk wani ɗan Sokoto Matashi ko dattijo wanda da bai da wani abu, mun sa shi bisa hanyar da zai samu wani abu.
Majalisar dai za ta zauna ne a kowane wata domin tattaunawa game da ababen da ta samu da kuma tantancewa domin ganin yadda za a ɓaka su don ciyar da rayuwar al'ummar jihar Sokoto gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
An nuna muhimmancin fitar da zakka da waɗanda Allah ya baiwa dukiya, domin yin hakan yana rage talauci da fatara da kuma rage ibtila'i da kan faru a cikin al'umma. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto na musamman. Zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, kuma fitar da zakka ga wanda Allah ya bashi dukiya ya fitar da zakka wajibi ne. Ana fitar da zakka sau ɗaya a shekara, sannan a baiwa masu buƙata ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. Shekaru da dama malamai a ƙasar nan, ba ma kamar inda musulmi suka fi yawa, suna yawaita nasiha ga masu hannu da shuni da su ringa fitar da zakka domin a ringa samun sauƙin rayuwa.
Zakka, 'yan uwa masu albarka, ita ce shishike daga cikin shika-shikai guda uku na musulunci. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka ta, ya wajabta ta a tsakanin al'umman musulmi saboda rayuwa ba tai babu dukiya. Rayuwa ba ta tahiya babu dukiya, don haka aka sa ta ta uku. Kenan idan zakka ita ce shishike ta uku daga cikin shika-shikan musulunci, daidai wannan gabar musulunci na kira ga kowane musulmi ya zama mai nema, saboda rayuwar ba ta yiwuwa sai da dukiya. In ba nema, ba magana hidda zakka.
Kamar yadda shari'a ta nuna cewar fitar da zakka tana da muhimmanci sosai domin tana taimakawa wajen rage talauci, fatara, bunƙasar tattalin arziki da kuma kasuwanci.
Mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna da hali su yi ƙoƙari su taimaka, kuma su sani cewa akwai haƙƙin bayan Allah cikin wannan dukiya da Allah ya ba su. Akwai haƙƙi, wannan haƙƙin da Allah ya sa suna da rufin asiri, sun ci sun rage, su sani cewa Allah baya aje wata dukiya a wani wuri ya ce a zo a yi wawa. A'a, yakan ɗauka ya ba wasu kuma ya kira su cewa su taimaki 'yan uwansu.
Kamar yadda kowa ya sani dai, wasu jihohi irin su Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma jihar Kano tuni suka kafa hukumar kula da zakka da waƙaf, inda wasu jama'a ba ma kamar masu ƙaramin ƙarfi suka fara amfana da wannan shiri na fitar zakka. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran NTA Hausa. To jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan a wannan dare, sai in ce mu haɗu gobe domin ganin sauran labaran daga gidan talabijin na NTA Hausa. Ni na Abdulrashid Muhammad Kuraye nake cewa mu kwana lafiya.